Sharat a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV ne mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja da ke kawo. Inda za ku kasance da ni Hafsat Faruku a cikin shirin. Ranka daɗe, masu kallo da sauraron za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Bala Musa, wanda aka fi sani da Ɗan Bala Mai Roba.
Za mu so mu ji sunan kamfani da ma kuma location, address na kamfani.
Ok, wannan wuri shine za ka ce Kwanan Annur, inda nan muke zaune sakamakon mun tashi daga Kwalema. Nan wurin location ɗin nan shine Kwanan Annur, kuma sunan kamfani na Ɗan Bala Plastic.
Wani irin hada-hada ake a wannan kamfani?
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan wuri wuri ne mai girman gaske wanda mutane da yawa suke yin hada-hada. In kika duba za ki ga gida ne, amma kowa da ɓangarensa. Ana akwai abin da yake hada-hadar da ake yi ta hada da leda, roba, da har akwai masu yin ma kaya sababbi. Sannan akwai tononi masu yin walla, akwai tona kuma wanda yake yin gyare-gyare dai da sauransu. Akwai masu man kuli-kuli, akwai masu kamar naɗa buntu dai. Kusan irin hada-hadar da ake a nan gidan kenan.
Su irin abubuwan da kuke sarrafawa?
Eh, mu abin da muke sarrafawa, muna sarrafa leda ta koma recycling, sannan muna sarrafa ita roba kanta, crushing ɗin roba shi ma ya koma recycling. Shi ne kusan abin da ake a nan kenan kamfanin.
Shin daga ina kuke samun kayayyakin da kuke recycling su koma?
Eh, to shi wuraren da ake samun kaya wurare ne wanda suka hada na jihohi da yawa, inda ana kawo mana kaya daga Lagos, ana kawo mana daga Abuja, Kaduna, Sokoto, duk arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Kin san ita kasuwa inda take, don mutum inda yake ganin zai samu riba, duk da kasancewa wannan halin da aka shiga na tsadar mai nema kaya gina shigowa daga kudu, sai wurare dai wanda suka zamanto dai na kusa-kusa wanda mutum zai yi sana'a da ya samu.
To Alhaji, wani irin ci gaba da nasarori aka samu dangane da wannan?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ita dukkan sana'a tana da samu kuma tana da ƙalubale, amma tun da nasara kika tambaya, nasara alhamdulillah, tun da kasancewa ta da yanzu a matsayina na ɗan takaitaccen shekaru na, a ce kusan mutum 50 suna ƙarƙashi na, suna neman cin abinci, suna cin abinci, ai wannan ma nasara ce. Ko baka samu nasara ta wani abin duniya ba, ce mutum 50 sai ka fito za su samu, kai ba gwamnati ba, kai ba ƙaramar hukuma ba, kai ba wani jami'i na gwamnati ba, alhamdulillah, wannan ma nasara ce. Iya a ce kamar kana ba akalla mutum 50 aiki, ai nasara ce, alhamdulillah.
Wani irin matsaloli ne ke dangane da wannan kasuwanci?
Kai, in dai ɓangaren matsala ne, akwai matsala yanzu a halin da muke ciki. A magana da nake miki a yanzu, gab muke da rufe waɗannan wurare. Ba ma fata, amma ya zamanto mana dole sakamakon wannan hali da muka shiga na wutar lantarki. Wato muna cikin matsala, matsala babba. Menene a kan wutar lantarki? Da in kana biyan ₦10, to yanzu 10 ta zamanto za ka biya ₦40, ya ruɓanya guda uku banda kashin farko naka. To duk inda mutum aka ce kana biyan naira miliyan 1 kuɗin wuta, an ce za ka biya naira miliyan 4, to a ina za ka samu wannan cikon miliyan 3? Kuma bayan miliyan 3 ma da za ka samu, akwai lalacewar inji, akwai kana yi ka kunna inji bai yi zafi ba an ɗauke wuta. Duk a cikin asarar ka yake. Ba tashin hankali a ce injin ka yayi awa 3 yana zafi kawai aka ɗauke wuta. In aka ɗauke wutan minti 30, to ya dawo ya ƙara awa 3 nan. To kuma wannan awa 3n da za ka yi a ce ka mayar da wannan kuɗin, A ranar za ka iya yin asara, gobe ma za ka iya asara in ya zamanto ana kawo wuta a tsinke-tsinke. Sannan bayan hakan ma, wannan tsadar kasuwa ta ƙi karɓar ƙarin da aka yi. KEDCO rana ɗaya ta zo ta ce ta ƙara kuɗi, ba notice ba komai. Yanzu duk mutumin da yake da inji guda biyar, to in ka tsira da ɗaya ma ka gode wa Allah. Ba taimakon gwamnati, ba komai. Gwamnati ba ta san me ake ba, ba ta san kuma irin nauyin da ake ɗebe mata na al'umma ba. Inda gwamnati za ta fuskanci iya matsalar da aka samu a zanga-zanga, ya ci ta kira mu ta taimake mu, ko ta haɗa mu da wasu bankuna su taimake mu, su ba mu jari, wanda ni akalla ina ɗaukar mutum 50, to akwai wanda suka fi. To kaga in aka ce ana rage wannan nauyin, ai alhamdulillah. Duk da na ja tambayar da yawa.
To ranka ya daɗe, ina mafita dangane da nau'in tsadar wutar lantarki?
Wutar lantarki, alhamdulillah, ko a wannan lokacin mun je mun zauna da ɓangaren wuta, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, sai sun samu a wani matsayi na band A. Mu kuma ƙananan masana'antu ne, small scale ne mu. Inda muke small scale, ba inda za a yi a haɗa mu da manyan kamfanoni kamar flour mill. A ce inda flour mill suke biyan kuɗin wuta, a ce mu masu rumfar langa-langa, talakawan da muke tsinto kaya daga bola, mun tsinto kaya daga bola mu dawo da su mu sarrafa su su dawo sababbi, inda al'umma za su yi amfani da kayan a bisa su same shi a cikin sauƙi, kamar inda kamfanonuwan China suke zuwa su kawo kaya a sauƙi, mu ma haka kayayyakin mu suke a sauƙi, inda talakawa za su iya siya su yi amfani da shi. To wannan masifar ta wuta ita ta mai da komai baya. Wannan abu ba mu isa mu iya gano wani makoma al'umma za su shiga ba, tunda an shiga wannan tsadar wuta, wallahi ta fi tsadar man fetur masifa, amma sai ka sani za ka iya ganewa.
Kana ganin su KEDCO ɗin suna da yunƙurin rage muku ko kuma kawo muku wutar?
To mu dai muna kira da gwamnatoci, musamman gwamnatin tarayya. Wannan gwamnati mu muka zaɓe ta da hannunmu, kuma mu al'ummarta ne, kuma mu 'yan ƙasa ne. Banda ƙasar nan ba mu inda ba mu san kowace ƙasa ba. Mu 'yan Najeriya ne, da 'ya'yanmu da iyayenmu da kowa namu a nan yake rayuwa. Kuma gwamnatin nan mun zaɓe ta da bisa yaƙinin za ta kawo mana gyara. To in muka je wajen KEDCO muka ce wuta sun mana, sun ba mu wuta a tsada, muna kuka, sai su ma daga federal government aka yi musu ƙari, ba su da ikon da za su iya mana ragi. To kaga federal government ce take sa mutane a cikin wannan hali, wanda ina kira da jami'ai wanda suke da alhaki akan wannan ɓangare na wuta, musamman sanatocinmu irin su Kawu Sumaila, irin su Barau, irin su Hanga, su tsaya su taimake mu a cikin wannan tsadar wutar da muke ciki. In ka kalli jihohin kudu, duk suna taimakawa al'ummarsu, suna zama a majalisa domin su kalli yaya al'ummarsu suke ciki. Saboda mu ba 'yan jagaliya ba ne. Da Allah ya sa irin lokacin jagaliyar nan da ake, aka ce za a saka musu wa'annan mutanen, wallahi ba su isa su zauna a gida ba. Ko yanzu banda wannan sana'ar tamu ta scrap ta fi kowace sana'a ɗaukan mutane a jihar Kano. Ni na yi wannan ikirarin, mun fi Kwari yawa, mun fi Singa yawa. Duk wata kasuwa da ka sani a Kano, wallahi mu ɓangaren scrap, roba, leda, roba, kwalba, rafta, ƙarfe, wallahi mun fi kowace sana'a yawa a Kano. Amma ba mu taɓa samun tallafi ba daga federal government zuwa jiha da sauransu. Daga an zo ma wani program.
Kuna nema?
Muna nema, amma nema tunda abubuwa ne na wasu abubuwa, wasu ne za ka nema, wasu ɓangaren su abun nan. Yanzu sono muna program da REMASAB, amma in wani alheri ya zo mu ba ma gani. Za a yi program da mu saboda me? Mu muka san sirrin bola. Bola za mu, yaro zai shiga bola da ɗan cokalinsa da yake tsokano kaya, ya tsinta, ya sa abu, ya dawo daga makaranta, ya je makaranta, ya dawo, ya ciyar da kanshi, ya ciyar da babar shi, ya taimaki kansa, ya kawo. Mu kuma mun ware mai kyau, mun ware mara kyau, mun wanke. Bayan mun wanke, mu crush. Bayan mun yi crushing, mu yi recycling. Bayan mun yi recycling, mai production ya production, ke ko wani ya ɗauka ya amfani da shi a bisa sauƙi.
To, wani shawara kake da shi ga abokan kasuwanci da ma yaran da kake shugabanta a ƙarƙashin ka?
To dukkan Ɗan adam a rayuwa shi haƙuri da tsayawa akan gaskiya da jajircewa akan gaskiya ita ce dukkan shawara da za ka ba wa matashi. Komin girman mutum, ba abin da za ka gaya mai illa ya tsaya yi gaskiya. Ita duk wanda aka haifa da nasararsa yake zuwa ko akasin haka. Ba wani mutumin da yake ƙetare rabansa. Duk wanda kika riga kika gani, abin da Allah i zai samu shi zai samu. Amma ka tsaya ko da ko kake yi, ka yi gaskiya, ko ɗan kasuwa ne ka yi gaskiya, to in Allah ya yarda za ka samu nasara a rayuwa.
A ƙarshe, ko akwai wani albishir da kake da shi wa kwastoma dangane da nau'in kayayyakin ka?
Eh, albishir shine kawai kwastoma ya dai ka rarrashe shi, in ya ga ƙari ya yi haƙuri ya karɓa, ba laifinmu ba ne.
Daga sama.
Daga sama ne. Yauwa, za ga abubuwa suna ta tashi ba limit, sai dai haƙuri kawai shine albishir. Ai sai ka samu sauƙi za ka yi albishir.
Ga wanda ya kalli program yana so ya mu'amala da Alhaji, ko akwai wani hanya da zai bi ya same shi?
Eh, alhamdulillah, dukkan wanda yake nema ya ganni, ai bai wuce lambar waya ba. Sannan program ɗin, address ɗinmu, in ka zo Dakata bus stop, da inda ka ce kwanar Annur ko ka ce shingen zogale, za a kai ka sabuwar kasuwar mu kenan wadda take tashe yanzu. Ga gine-gine nan yayi yi kuma ana ta aiki kamar inda ake ana.
Sai sunan kamfani.
Eh, Ɗan Bala Plastic ba shine kamfani na, Ɗan Bala Plastic.
Sai lambar waya.
Eh, sai number waya 08035375503 shine namba ta, 08035375503.
Ko akwai Ko akwai wani abu da Alhaji zai faɗa wanda ban tambaya a kai ba?
Eh, dukkan tambaya ai an mun tambayoyi kuma alhamdulillah daidai gwargwado. A dai masifar da muka shiga, ba mu da jari, irin bankuna da suke taimaka abokanan kasuwanmu 'yan kudu ne. A yanzu ina da kwastoma daga kudu ya zo, amma zai bani labari su gwamnatocin suna taimakon su da jari ko bankuna suna ba su ba kuɗin ruwa. To kaga mu yanzu kai za ka nemo jarinka, kai za ka siyo injinanka, kai za ka nemo wurinka. Rana ɗaya ma in kai rashin sa'a gwamnati ta ce wurin take so, kuma bata sanya aka samu wurin bata karɓe wurin, ko ina za ka shiga ba ruwanta. Kaga wannan babban masifa ce mu al'umman mu ko menene. Ni dai ina ta ƙalubalantar gwamnonin da muke yi a Kano. Ba mu da gwamna ɗan kasuwa, bai san darajar kasuwanci ba, ko kuma in ce ba 'yan kasuwa ba ne. Mu da muka taso background ɗinmu 'yan kasuwa ne. Gwamnoninmu duk da muke yi a dai da muka yi a siyasa, duk gwamnoni ne ma'aikata, ba 'yan kasuwa ba. Ko shi ne ya sa ba sa iya taimakon mu, ba mu sani ba, ko rashin kishi ne, ba mu sani ba. Za ga an yi kwamishinan kasuwanci, an yi waye, a iya gidan gwamnati yake, bai san me mutane suke ciki ba. In ka tambaye shi ina ce Rangaza, ina ce Kwali ma, bai sani ba. Amma ni haka nake tunani, bai wuce haka ba.
Allah ya kawo sauƙi.
Amin, amin, amin.